Sauti na uku, bayani kan maulidin Annabi da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masala ta gaba shine bikin maulidin Annabi gun sarakuna da jagorori. An yi saɓani kan lokacin da aka fara maulidi domin bayyana da wannan godiya ga Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith, kai ambaci sunan ni'imar Ubangijinka. Ba mu da wata ni'ima da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wasu na kawo farkon da yi wannan maulidi shine Amir Abu Sa'id Muzaffar Dinar Arbili, wanda ya rasu shekara ta 630 hijira, kamar yadda ya zo a cikin Alhadaratul Islamiyya fil Qarrabil Hijri, juz'i na 2, shafin 299, daga littafin nan na Azzarkawi, juz'i na 1, shafi na 164. Hakanan At-Tawassul bin Nabi wa Jahalatul Wahabin, shafi na 115. Risalatu Hasan al-Husn al-Maqsad Lisiyuti, wacce aka buga tare da littafin An-Nimatul Kubra al-Alam, shafi na 75 da shafi na 80 da shafi na 477. Albidaya Nihaya, juz'i na 17, shafi na 138. Hakanan ma akwai manganu dangane da yadda ake yin wannan abin nan a cikin Wafayatul Ayan, juzi na 1, shafi na 436, 438, da Shiratul Zahab, juzi na 5, shafi na 136, 140, da Siratun Nabawiyya na Dahlan, juzi na 1, shafi na 24 zuwa 25, da Bidayan Nihaya, juzi na 23, shafin 137, duk sun kawo yadda ake yin ado da sauransu a ƙasashen musulmi dangane da Eid. Rashid Rida yana kawo cewa wanda ya kawo shine farkon sarakunan Sarakisha a Misra, a cikin Alkawal Fasal fiye kuma Ihtifal bin Maulidi Khair Rusul, juz'i na afan shafi na 305, da ya nakalto daga Alfatawa, shafi na 4. Akwai wasu maganganu da yawa dangane da cewa wani ne ya fara shi da kuma abubuwan da ya faru a littafai daban-daban. Muna duba sauran littafai da muka yi da su a da suka gabata, ba sai mun sake yin da su ba dangane da sauransu. Amma akwai littafai da yawa: Risalatu Suyuti wacce aka sani Husnul Maqsad, Kitabul Maulid na Ibn Rabi, da Annimatul Kubra Al'alam fi Maulid Sayyid Walid Adam na Shahabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haythami Ash-Shafi'i mai littafin Sa'iqul Muhrika, da za mu ga sun kawo wannan. Saboda haka manganin malamai sai suka kawo abin da yake banci wannan rana ta Maulidin Manzon Allah da hukunce-hukuncenta, ma'ana don ishara zuwa ga cewa ga abin da ya kamata ya kasance a ciki a matsayinsa na idi kamar sauran idodi, kuma ranar da zai zamanto an cimma abin da ake so abu na girma ga manzon Allah sallallahu alaihi da ambatan Ubangiji da gode masu kan wannan ni'ima da ya mana, da tsayawa da abubuwan da suke ya dace daga ambatan Allah da sauransu, da salati da girmamawa gare shi. Muna iya duba littafai daban-daban sun Mawahibul Ladunniya, juzi na shafi na 200 da sir shafi na 27, Tarul Khamis, juzi na 1, shafi na 223, Siratun Nabawiyya Dahlan, juzi na 1, shafi na 24, Asiratul Halbiyya, juzi na shafi 83 zuwa 84, Nuzhatul Majalis, juz'i na 2, shafi na 80. Amma akwai wata matsala. Ibn Taymiyya shi kansa, tare cewa yana inkarin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda wannan ne ya gadar da wannan ga salafa da wahabiya, amma za mu ga yana kawo ana yin idodi, idodin nan kuma ana yin waƙe ma a ciki. Za a yi sadaka, cewa idi bai keɓanta da sadaka ba da ibada da sauransu, ana ma iya yin wasanni da bayyana da farin ciki. A nan ne ya kawo batun nan na cewa manzo Allah ya kasance a ranar idi 'yan mata suna waƙa, Abubakar ya shiga yi musun wannan, ya ce za a yi gara ya shaɗa a gidan Annabi. Sai Annabi ya ce da shi a kowane mutane suna da idi, idinmu shine wannan, wato wannan kiɗa da ake da sauransu a cikin wannan idi. Duba Iktida Siratul Mustaqim, Iqtida Siratul Mustaqim, shafi na 194 zuwa 195, da kuma abin nan shafi na 193 daga Sahihain. Idan da Sahih Buhari, juzi na 1, shafi na 111, Muslim, juzi na 2, shafi na 22, da La'il Siddiqi da Sunan Baihaqi da Alluma da Madkhal da Musannaf da Majma'uz Zawa'id al-Kabir na Tabarani, dukkaninsu Sarautar nan ba masu mai da su saboda abin nan. To me za mu ce game da masu cewa maulidi haramun ne? Me munakasha? Bari mu ji me suke cewa. Wannan shine al'amari na shida za mu yi magana akai da ya kamata mu kulle wannan magana da shi, shine haramcin maulidi gun wasu salafawa da wahabiyawa. A cikin mai Ibn Taymiyyah yake cewa, mai Ibn Taymiyyah yake cewa abin da mutane suka farar yayi kama da abin da Kiristoci suke na murnar maulidin Annabi Isa, amma san su ga Annabi Allah zai saka musu da ladan su saboda ijtihadi da suka yi, amma Allah bai saka musu lada kan wannan bid'a da suka yi ba na riƙon maulidin Annabi ya zama ranar Idi, wato haihuwa Annabi ta zama ranar Idi tare sabawar mutane a ranar Idin. Ya ce sannan kuma ce wannan salaf ba su yi shi ba, tare cewa za su iya yi kuma ba abin da zai hana su yi. Haiki da alheri ne tsantsa da ba su yi ba, da su suka fi cancanta da shi, domin su suka fi cancanta da su suka fi musan Annabi da girma shi. Amma ya sake kawo magana Ibn al-Hajj, ka duba littafin al-Madkhal na Ibn al-Hajj, juz'i na 2 shafi na 3, cewa duk da ya faɗi cewa akwai falla mai yawa ga ranar haihuwar Annabi, amma bai yadda da yin maulidi a ranar ba saboda yana ganin shi munkari, abin ki, kuma ai Annabi yana son ya sauƙaƙa al'ummarsa, don haka bai ɗora mata wannan abun ba, saboda haka sai zama bid'a ne. Da na farko magana ka Ibn Taymiyya da ka ce bid'a ne, ka karkace daga ma'anar bid'a, ba ka san ma'anar bid'a ba gaskiya. Ibn Taymiyya, abin da yake da kanun kulli daga shari'a, tatbikinsa da kowace hanya ce ta halal baya zama bid'a. Kamar yadda muka ba da misali baya, da Allah ya ce mu koya wa yaran mu Qur'ani, ya ce da gasar Qur'ani? Bai ce ba. Salaf sun yi, ba su yi ba, amma gasar Qur'ani me yasa hako kuke yi? Ga dole wahabiya nan tana ɗaukar nauyin gasar karatun Alkur'ani. Kai dai ka ce umoyanci yana damun ku kawai, shikenan, wassalam. Kun gaji umayanci da kyamar Bani Hashim ko manzo sallallahu alaihi wa alihi ne daga cikin su, shine wannan kawai, ba wani abu. Amma babu wani kame kame da ya rage dangane da kin maulidi sai wannan. Sannan kuma duk abin da sadar awwal ba su yi ba shikenan ya zama ba shari'a ba. Ko sai an ce abu bi shakhsihi za a ba da umarni shi, alhali abu ana ba da umarni shi bi unwanihi. Yanzu fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ni'imar saman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Allah ya ba mu, ya zaka bayyana da ita? Ibn Taymiyyah yi mana bayani. Ko wani wahabi yanzu ya wakilce shi ce ga yanda za mu yi mu ambaci wannan ni'ima, ya za mu yi? Idan na da suna yi da salati da sauransu ne, suna yi da itifal da maulidi da biki, me matsala? Amma batun da kuke kawowa cewa wasu sun raba, kamar yadda wasu ka raba ce ana raba maulidi kiɗa da menene cakuɗuwa da mata da maza, annan ma sai mu ce magalɗa ce babba. Idan misali aka ce wajen da ake sallah ana kiɗa, sai sallah ta zama haram? Sai dai a ce a daina kiɗa yayin da ake sallah, shine kawai. A ce mata su daina zuwa suna rawa ana shaye-shaye a wajen da ake sallah, ba a ce sallan ma ta zama haram ba, ta zama bid'a. Sannan kuma akwai magalda da kace salaf sun fi musamman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan salaf tana nufin manzon Allah da alayen manzon Allah, yi mana tabbas sun fi musamman manzon Allah. Amma sauran mutane ba ga zaka ce sun fi musamman manzon Allah ba, sawa'un sun imani da shi a zamanin sa ko har yanzu, duka ɗaya ne, wani ya fi wani imani, shine kawai. Ba bambanci tsakanin mutane tun daga Annabi Adam har kiyama ta tashi. Allah bai kawo wani bambancin karni kaza sun fi wani ba, karni kaza sun fi wani, karni kaza sun fi wani. Mutane dukkaninsu suna da daidaito a wajen Ubangiji, zamani ba iya sanya fifiko a cikinsu. Kuna iya duba har ila ƙarin bayani kan maulidi da muhimmancinsa a littafin Almawasim wal Marasim, shafi na 62 na Jafar Murtada Al'amili. Sannan kuma kuna iya kawo Asiratul Halabiyya, juz'i na 1, shafin 83 zuwa 84, Darsatul Maqsad ta wacce aka buga tare a Nimatul Kubra Al'alam wa Tawassul bin Nabi wa Jahalatul Wahabiyyin, juz'i na 1, sorry, shafi na 114. Har ila akwai magana mai muhimmanci ta Sai da Hawa kan wannan abu a littafin Kaila Namdi Ba'idan an Ihtiyajat al-Asar, shafi na 6, da Asira bi Lugatul Hubb wa Shi'r, shafi na 42, yayin da yake cewa ambata a yin wannan abin, yin wannan bid'a ce kyakkyawa a cikin duniyar musulmi da ake saka mutane da lada a cikinta. Amma mu muke ce musu mun saba mu kuma ban ma imanin cewa bid'a ba ce, addini ne kai tsaye.
Kun raba biɗa kyakkyawa da mara kyau, mu kuma na cewa biɗa ba ta da kyau, wannan ba biɗa ba ce. Alahi halin dukkan mu yi tawaki akan cewa abu ne mai kyau. Ki hatta da Ibn Taymiyyah shi kansa yana kawowa a cikin Iqtida Siratul Mustaqim, shafi na 304, suna nakalta wannan magana da gare shi dangane da muhimmancin ranaku da aka zaɓa domin ibada. Ranar Juma'a suka zaɓa suna ibada, ya ce mutane suna iya taruwa su ibada da sauransu, amma kuma yadda aka yi musun wannan ya kasance a ranar haihuwar manzon Allah. Wannan tanakuri yana da girma sosai daga Ibn Taymiyyah. Har ila yau mana iya samun ƙarin bayanin maulidi a cikin littafin Kashful Irtiyab, As-Sayyid Muhammad As-Sayyid Muhsin Al-Amin Al-Amili, shafi na 450 nasa. Har ila yau mu sake duba Sa'id Hawa Kaila Namdi Ba'idan an Ihtiyajat al-Asr, shafi na 6, da Asira Bilagatul Hubb wa Shi'ri, shafi na 36 zuwa 39, da ya kawo maganan nan ta Hassan Albanna mai girma, Allah ya ji kansa, yayin da yake kawo maganarsa dangane da kafa hujja, wanda yake magaci asali a cikin komai halal ne sai abin da nasu ya zo ya haramta. So da haka maganar kullum ma laysa alaihi amruna fa raddun fahimta ce kuskure a nan wajen. Asali shine komai halal ne. Wanda yake neman cewa maulidi bai halatta ba shine ke neman dalili, ba wanda yake cewa halatta ba. Komai halal ne. A ibadat haram ce sai ta tabbata, amma a sauran abubuwa gaba ɗaya kaf halal ne sai ya tabbata, ba haram ba ne. Maulidi ba abu ne wanda ake yin shi a matsayin ibada da nufin ƙasar kurba daga Ubangiji ba. Ana yin shi da ƙasar kurba, neman lada, wato tawassuli, ta abu ne tawassuli yake da ruhin ibada, yana da lada mai yawan gaske, kamar ciyarwa ne da miskini abinci, ba buƙatar kai niyyar ibada, amma za kana da ladan ka kuma. To saboda haka wanda yake neman ya ce haramun ne maulidi shine ke buƙatar hujja, kamar yadda ya nakalto wannan formula ce ta dukkan musulmi baki ɗaya. Da wannan ne ma kai ga natija cewa dukkan musulmi sun yarda da maulidi banda Wahabiya, Salafawa, wanda har yanzu Salafawa da Wahabiya sun kasa ba su hujja haramcin wannan, hatta da Ibn Taymiya bai iya ba da haramcin sa ba tana mabiyansa. Da wannan zamu rufe. Allah ya ba mu albarkacin Annabi da kusanci da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.